Buƙaci DSS ta kamo Sheikh Gumi bisa zargin haɗa kai da 'yan ta'adda ko a ɓarke daga zanga-zanga a faɗin Najeriya. Wata ƙungiyar farar hula mai suna Coalition for Peace in Nigeria, COPIN, ta yi kira ga hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta gaggauta kama fitaccen malamin addinin musuluncin nan mazaunin garin Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, ta tuhume shi bisa zargin da ake masa na hulɗa da 'yan bindiga 'yan ta'adda. A cewar COPIN, ya kamata a gayyaci Gumi ya amsa tambayoyi duba da yadda ya riƙa shiga dazuka yana yin magana da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da ke barazana ga tsaron ƙasa, sannan da yadda kuma ya ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya da ta yi wa 'yan ta'addan afuwa. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ta ƙasa Pharmacist Emeka da Hajiya Fati Yakub, sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa, ƙungiyar masu fafutukan neman zaman lafiya ta ce Sheikh Gumi na da bayanai da dama da zai bayar ga 'yan ƙungiyar akan ayyukan 'yan bindiga, musamman waɗanda ke aiki a yankin arewa maso yamma. Ƙungiyar ta dage da cewa a gaggauta kama malamin tare da gurfanar da malamin a gaban kuliya, musamman ganin yadda aka kama Tukur Mamu, wanda shine ke magana da yawun Dr. Gumin. Ƙungiyar ta kuma ƙara da cewa kama Sheikh Gumi yana da matuƙar muhimmanci wajen gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali, la'akari da yadda zai baiwa hukumar leƙen asiri wasu muhimman bayanai masu inganci akan haƙiƙanin wuraren da 'yan ta'addan ke aiki, wanda kuma har zai kai ga iya kama su. Ƙungiyar ta yi barazanar shirya zanga-zangar lumana a Abuja da sauran garuruwa idan hukumar leƙen asiri ta kasa gayyatar Sheikh Gumin. Ƙarshen rahoton kenan.